Foreign minister na ƙasan Iran Abbas Araghchi ya yi jawabi jiya a birnin Tehran, inda ya ce fa ba za su yi abandoning ɗin nuclear enrichment nasu ba, no matter how, ba za su daina ba, kuma ba za su daina ba. Wannan yana tura direct talk ne zuwa wa America cewa fa ba za su daina nuclear enrichment nasu na ƙoƙarin mallakan makamashin nuclear, saboda sun kira shi suna yi ne saboda zaman lafiya. Ya ce no matter how ba za su daina shi ba. Yawwa, su riga da sun yanke hukunci, ba za su daina ba. You understand? Yadda da suka yi ma aka yi wannan tattaunawa a birnin a Oman, ƙasan Oman, shine sun yi maganan cewa za a tattauna akan nuclear weapons ne. Ba su ce za su yi abandoning ɗin nuclear enrichment nasu ba, ba su faɗi haka ba. Suka ce suna yi ne saboda zaman lafiya. Suka ce idan ma sun yadda atomic bomb boss na ƙasan Iran, atomic bomb president na ƙasan Iran ya yi jawabi, ya ce in ma za su rusa, wato za su yi weakening ɗin nuclear enrichment nasu, wato za su rage shi from 60% ya koma 0%. To in ma za su yi, kaga wannan magana ne zai iya yiwuwa, ba zai iya yiwuwa ba. Suka ce in ma za su yi, to lalle sai ƙasan Amerika ta cire musu takunkumin da ta sa musu gaba ɗaya. Takunkumin da ta sa musu, duk wani takunkumin da ƙasan Amerika ta sa musu, sai ta cire gaba ɗaya, sannan su duba yiwuwan cewa su rage nuclear enrichment. Nan ma yiwuwa ne fa, don ba zai yiwu ba, don ƙasan Iran sun ce no matter sun riga da sun yanke hukunci cewa ba za su daina ƙera makamashin nuclear ba. Wannan sun faɗi da babban murya. Kuma yanzu suna 60% ne, any moment za su je 90%. Daga 90% sai mallakan makamashin nukiliya. Inda ake tunanin cewa shi kuma Benjamin Netanyahu zai je ƙasan Amerika a gobe Laraba, zai gana da takwaransa na Amerika Donald Trump, inda yana ƙoƙarin ya convince Donald Trump ya kai hari ƙasan Iran. In ba haka ba, shi zai kai hari ƙasan Iran. Kuma dole tattaunawa da za a yi na biyu a including ɗin ballistic missile wanda yake da dogon zango 1000 square meter, 2000 square meter zuwa 5000 square meter, wanda yake da dogon, wanda ke da zai iya zuwa daga ƙasan Iran. In an harba shi, shi wannan missile ɗin zai iya zuwa ƙasan Isra'ila a minti 13 zuwa minti 15. That is 1000 kilogram, 1002 kilogram, 1005 kilogram zuwa 2000 kilograms, wanda yake da a minti 13 zuwa 15 zai je ƙasar Isra'ila, kuma ba abin da zai iya tare shi. To shi ne shi Benjamin Netanyahu ya ce dole sai ƙasar Iran sun yarda, sun amince cewa za su daina ƙera wannan makamin. Sannan yadda ya ce barazana ne gare su, kuma barazana ne wa duk ƙasan Yahudawa ɗaya tilo, ƙasan Isra'ila. Ya ce ƙasan Iran tana ƙoƙarin shafe su a doron ƙasa, don ba su yarda ƙasar Iran ta mallaki makamashi ba. Na gaya muku manufan ƙasar Isra'ila shine ba sa son wani ƙasa a Gabas Tsakiya yana da ƙarfin soja ko makami, wanda in dai yana da ƙarfi yana gogayya da su, to su a tunaninsu wai barazana ne gare su, barazana ne for their existence, kamar yadda Benjamin Netanyahu ya faɗi. To yau ma China ta turo J-10C, wani jirgi ne wanda ya fi kowane jirgi gudu a sararin samaniya, wanda yana iya detecting duk abin da yake ƙasa, abin da ya shigo, you understand, kuma zai iya kai hari ba tare da an gano shi ba. To ƙasan China ta ba wa ƙasan Iran, ta saida wa ƙasan Iran wannan makamin, inda one of the general na ƙasan China ya zo ƙasan Iran, aka danƙa musu wannan jirgin saboda amid war tsakaninsu da ƙasan America da ƙasan Isra'ila. Kar ku manta ba ku yi following ɗina ba. Duk wanda ya kalli wannan video ya yi following ɗina in yana so ya ji labarin siyasan duniya, abin da ya shafi siyasan duniya. Allah samu dace.